Mene damuwa? Damuwa wani abu ne wanda yake zuwa cikin zuciya, wanda yake gusar da nutsuwa ta zuciya, wanda yake gusar da nutsuwa ta zaman lafiya, wanda yake gusar da nutsuwa da ke zuwa jikin ɗan adam. Idan mutum yana cikin damuwa, zai kasance babu sukuni a zuciyarsa. Idan ya kasance zuciya babu sukuni, zai kasance gaɓɓuna na jiki suma babu sukuni. Daga nan wannan zai kawo dukkan cututtukan da za mu lissafto wanda su taɓa jiki, da kuma yadda za a magance matsananciyar damuwa. Kuna dai tare da Hausa Chemist TV. Abin da ya fi kawo damuwa a wannan zamani namu shine gasa ta rayuwa. Wato gasa da mutane suke yawan yi a rayukansu a cikin rayuwa shine abin da ya fi kawo damuwa. Duk lokacin da mutum yake cikin wani yanayi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi, yake ƙoƙarin ya gwada kansa da wani ko wata wanda ya goce shi ko ya wuce shi a arziki ko a samu, to wannan yakan sa mutum damuwa wanda za ta kai shi ga ya kasa gane rayuwarsa, wanda za ta kai shi ga ya ga cikin yanayi da zai kawo masa cututtuka na zuciya, cututtuka na ciki, cututtuka na ƙoda da ma cututtuka na ƙwaƙwalwa. Abu na biyu da yake kawo damuwa shine tsohuwar damuwa. Wato kenan me ake nufi da tsohuwar damuwa? Tsohuwar damuwa ita ce wato wani abu da ya daɗe yana damun mutum a cikin ransa. Abu ne ke damun mutum a cikin rayuwarsa wanda ba tare da ko ya faɗa wani ba ko kuma ya faɗa wani, amma har yanzu bai samu maganinsa ba. Irin wannan abu idan ya taru a cikin zuciya yau da kullum, yakan sa zuciya ta kasa nutsuwa. Duk lokacin da aka rasa nutsuwa a cikin zuciya, to damuwa za ta zo. Wato kenan samun nutsuwa na zuciya daidai yake da rage damuwa. Wani kuma sai tambaya, shin samun nutsuwa na zuciya daidai yake da rage damuwa na zuciya? Za mu ji amsoshi a nan gaba. Domin ci gaban wannan bayani namu, ku bibiye mu a shafukanmu na Hausa Chemist TV a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ku kasance da mu ta YouTube ta Hausa Chemist TV, magani a.